Kamar ni ina da Pi da ya kai adadin 10,000. Idan Pi ta fashe, gaskiya zai ba wa mutane mamaki matuƙa fa. A naira ina ganin kowane Pi ƙwaya ɗaya aƙalla ba ƙasar ba a farko zai iya kaiwa kamar irin naira miliyan 1 kowane ƙwaya ɗaya. To kaga miliyan 1 in ka lissafa ta misali sau adadin 10,000 a wannan critical condition ɗin da ake ciki, kaga wani gagarumin lamari ne, insha Allah. Eh, idan na ji mutane suna yin izgilanci akan Pi, ba na zargin su, saboda shi kalmar jahilci da ake kiranta jahilci shine abin da baka sani ba. To kaga mutum bai sani ba yana ganin cewa ta yaya kawai mutane za su daddanna waya a ba su kuɗi, shi wannan shine tunaninsa. Ina so in gaya mutane wani abu, wanda ya san Pi shi nake so na gaya wannan maganar. Idan ka zo za ka yi verifying ɗin number ka, ai za ka ga USA. Idan ka ga USA a wannan gurin, to ka taɓa gurin USA ɗin, za ka ga wasu ƙasashe, ba zan gaya maka su ba, ƙasashen ina ga tsakanin huɗu ko bakwai. Wasu manyan ƙasashe ne a cikin ƙasashen duniya waɗanda suke ƙwararru wajen fikira da sauransu.